Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa bashshiril mu'minin. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala a ciki yana faɗa mana cewa yayi wahayi zuwa ga Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, yana umartar su da cewa ya shirya wa mutanensa wurin zama a Masar, sannan su sanya gidajensu, wajajen zamansu su zama su ne wajajen ibadarsu, wajen bautar Allah. Sannan ya ce wa bashirin mu'minin, ka yi wa mu'mini albishir. A wannan aya tana ba mu labarin wani ɓangare na kissar Annabi Musa alaihi salam, wanda tun daga lokacin haihuwarsa ya fara shiga cikin jarraba iri-iri. Aka umarci mahaifiyarsa da ta jefa shi cikin, da ta sa shi a cikin akwati ta rufe, ta jefa shi a cikin teku. Bayan ta yi haka sai ya zanto kuma ya fada hannun makiyansa Fir'auna da mutanensa. Bayan nan kuma, bayan ya girma a gidan Fir'auna wanda shine babban makiyansa, ya rene shi bai sani ba har ya zama mutum, ya zama cikakken mutum, sai kuma ya zo ya fada cikin kuskuren laifin kisan kai. Daga nan kuma ya shiga cikin ɗarɗar da fargaba, har ma aka fara tunanin yadda za a hallaka shi, wanda wannan ya sa ya gudu ya bar garin Masar ya tafi can garin Madian. Nan kuma ya je ya samu kansa cikin bakunta, bai san kowa ba, ba wanda ya sani a gari, kuma gashi yana da buƙata ta abinci da masauki. Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa tallafi da tanyi, ya samu masa wanda ya kula da shi har ma kuma ya dawo. Bayan dawowarsa kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi manzanci, ya aiko shi tare da ɗan uwansa Harun alaihi salam. Zuwansa Masar ya zo ya samu halin da Banu Isra'il danginsa suke ciki bai canza ba. Halin da suke ciki na azabtar da su da wahalar da su da bautar da su da kisan 'ya'yansu maza da bautar da 'ya'yansu mata da sanya su aikatau a gidajen ƙibɗawa da jama'ar Fir'auna. Wannan yanayi mai tsanani da Annabi Musa alaihissalam ya shiga cikinsa bai hana Allah subhanahu wata'ala ya ce masa yayi wa mu'mini albishir ba. Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen wannan aya ya ce wa bashirul mu'minin, ka yi wa mutane albishir. Abinda yake nuna mana shine dukkan tsananin da mu'minai za su shiga ciki, to kada a fasa yi musu albishir da cewa wannan tsananin zai zamo musu ni'ima a nan gaba, zai zamo musu alkhairi a nan gaba, matuƙar dai sun dogara ga Allah subhanahu wata'ala, sun koma sun mayar da al'amarinsu ga Allah, sun tuba daga miyagun laifuffuka da suke yi, sun kiyaye haƙoƙin junansu, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai canza musu yanayin da suke ciki zuwa ga wani yanayi. Wannan kuma halin da suka samu ciki ya zama musu kafara, ya zama musu kuma alkhairi a ranar gobe kiyama. Shi yasa mumini har kullum ya kamata ya zanto yana cika zuciyarsa da albishir. Kada wata damuwa ko wani kunci ko wani yanayi mara daɗi da zai samu kansa a ciki ya sa ya daina hangen wata ni'ima ko wata rahama daga Ubangiji ko wani tallafi daga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana son mutum mumini ya zanto mai ba mai ɗeba ƙauna daga rahamar Allah ba. Innahu la yaqnatu min rahmatillah min rahmati rabbih illa ad-dallun wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam yake faɗa, wa man yaqnatu min rahmati rabbih, wane ne yake fitar da ƙaunarsa daga rahamar ubangijinsa, illa ad-dalluna, sai waɗanda suke batattu. Ma'ana sai wanda ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba, ba su san yadda Allah subhanahu wata'ala yake al'amuransa ba. Waɗannan su suke yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji da tallafin Ubangiji. Saboda haka dukkan wani yanayi da ake ciki, to a sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Tare da tsanani akwai sauƙi, tare da wannan tsananin akwai wani saukin.
Wato sauƙi ne biyu zai haɗu akan tsanani ɗaya. Walan yaghliba al-usru yusraini, tsanani ɗaya ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Saboda haka abinda ya kamata mumini ya zanto a cikinsa kenan. Babu shakka a cikin waɗannan kwanaki, ko in ce waɗannan watanni da al'umma suka biyo cikinsu, sun gamu da abubuwa marasa daɗi waɗanda har yanzu kuma ana cikinsu ba su yaye ba. 'Yan kasuwa sun samu tasgaro babba a cikin harkar kasuwancinsu. Kasuwanci ya tsaya, harkar karatu ta tsaya, ma'aikatu sun rufe, kamfanoni sun rufe, jiragen sama babu zirga-zirga. Duk wani abu da ɗan adam yake da shi yake yin sa cikin sauƙi ya dawo cikin wahala, cikin tsanani. An wayi gari ana son a koma rayuwar da ake ta da, wanda zai nuna maka cewa babu shakka ɗan adam yana cikin ni'imar Allah subhanahu wataala, amma yana mantawa, baya tunawa, ballantana ya gode wa Allah sai lokacin da ya rasa ta, to sai yake fahimtar ashe cikin ni'ima da yake rayuwa. Idan sane ya rufe, yake ta kiran wayo, yake ta cewa ya shiga uku. Yanzu gashi ɗan adam so yake koma rayuwarsa irin ta dama, wanda yake nuna cewa ashe a da can a bebe yake cikin ni'imar Allah. Bai fahimci rashin, wato bai fahimci kimar wannan ni'imar ba sai yanzu da ya shiga cikin akasinta, sannan ya fahimci ashe da yana rayuwa cikin ni'imar Allah. To wannan babban darasi ne da yake nuna cewa har kullum mu riƙa sanin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mana, mu riƙa gode masa. Godiyar Allah ko shine bauta masa yadda ya ce a bauta masa, da kaucewa dukkan wani abin da zai zama saban Allah ne. Wani abu da ake ciki ga dukkan wani mumini wanda ya san Allah, ya san cewa wani darasi ne Ubangiji subhanahu wataala yake nuna wa bayansa. Waɗanda ba su san Allah ba, ba sa tuna girman Allah, ba sa tuna aikin Allah subhanahu wataala cikin halittunsa, ba lalle ne wannan ya zo musu a ransu ba. Ko da kuwa wasu daga cikinsu za su ɗan farka to na ɗan lokaci ne, amma za su koma su ci gaba da su gaba da abubuwan da suke yi idan Allah subhanahu wataala ya yi musu wannan abu da ake ciki. Walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Allah ce da za mu tausaya musu, mu yaye musu abin da suke ciki na cutuwa, na damuwa, da sun ƙara nutso a cikin shishiginsu suna fagamniya. Wato Allah subhanahu wataala da ya san ɗan adam, da shi ya halicce shi, ya san menene tare da shi, ya san ɗabi'arsa. Wannan duka abin da ake ciki, idan har lokacin tafiyarsa ya zo, to wanda suke cikin cike da sabon Allah za su ci gaba da yi. A haka ma ana cikin irin wannan hali, wasu ba su daina sabon Allah ba. Muna ganin yadda matan aure suka fito suna rawa a gaban mazajensu, suna ɗauka a bidiyo suna sawa a kafofin sada zumunta. Wacce ta fito ta ci kwalliya, mijinta ya tsaya zauna gabanta tana masa rawa, tana karairaya, sannan ta saka a cikin kafofin abin nan sadarwa duk duniya ta kalla, suna ganin wani abin birgewa ne, wanda wannan ba ƙaramin saban Allah ba ne. Da zanto ana alfahari da saban Allah, wai uwar gida challenge, ana alfahari da saban Allah. A duba a ga halin da ake ciki. Allah subhanahu wataala yana gaya mana waɗanda suka gabata, kafiran da suka gabata da arnan da suka gabata, in suka shiga cikin damuwa ko ma suke ga Allah, su tsantsanta bauta ga Allah. Amma mu yanzu gashi musulmi ne ba kafiri ba, musulma ce ba kafira ba, ana cikin wani yanayi na damuwa na tsanani, amma kuma alfahari su suke da sabon Allah. Abu shakka ba dan Allah subhanahu wataala mai tausayi ba ne ga bayansa, kuma yana rangwanta ma wasu a dalilin wasu, kamar yadda ke kama wasu a sanadiyar wasu. To da Ubangiji subhanahu wataala zai iya yi wa wannan al'umma kamun da yafi wanda yake mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya kama mu da abin da wasu wawayenmu suke yi, abin da wasu suke yi na saban Allah, na nuna wa Allah subhanahu wataala rashin kunyar su a fili. Allah subhanahu wataala kai ya kama mu da laifin wannan. Aikin masu faɗa shine su faɗa, su ja kunne, su wa'azantar, amma shigar da wa'azi cikin zukata a aiki da shi, wannan Abu ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa annabin salasta alaihim bi musaitir ina alayka illa albalagh. Kai ba wanda zaka tilasta su su yi aiki da abin da kai zo musu da shi ba. A wani guri ya ce ina alayka illa albalagh, abin da yake kanka kawai shine isar da sako. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san cewa ana faɗakarwa, ana jan hankali, to amma duk da haka wasu dole za su yi kunnen uwar shegu, a gaya musu ba lalle su ji ba, ba lalle su ɗauka ba. Shaidan kuma zai ci gaba da ziga su, wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, la yuqsirun. Allah ce ƴan uwansu shaidanu za su ta kawo musu tallafi wajen bata, kuma ba za su kakkauta ba, ba za su yi a hankali. Yadda malamai da masu kira zuwa ga Allah da masu nasiha za su yi ta nasiha, ba ka su ma shaidanin ba daina kawo wa ƴan uwansu shaidanun mutane tallafi za su yi ba wajen ƙara musu, wajen ingiza mai kan turuwa. Kamar da Allah ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirin ta'uzzuhum azza. Allah ce baka ga yadda muke turo shaidanu akan kafirai ba suna ingiza su. To haka nan masu saban Allah su ma shaidanin ba ƙyale su za su yi ba, za su yi ta ingiza su. Abin da ya yi wajaba shine a faɗakar, a yi nasiha, wanda ya ji ya yi aiki da abin da aka faɗa ya tsira, wanda bai ji ba kuma ba zai cutar da kowa ba sai kansa. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan jarrabawa ta zanto mana, mu ci wannan jarrabawa ta zanto mana alkhairi a cikin rayuwar mu ta duniya da rayuwar mu ta lahira. Allah subhanahu wataala ya sanya duniyar gaba ɗaya daman wani aji ne na jarrabawa. Duk wanda yake cikin duniya to ya sani cewa yana cikin aji ne kuma yana cikin jarrabawa ne, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Ba za a kare wannan jarrabawar ba sai bayan ya bar duniya, sannan aka gama masa jarrabawa, inda kuma zai je ga za a fito masa da result din abin da ya ci, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. In yayi aikin alkhairi ya ga alkhairi, in yayi aikin sharri ya ga sakamako na sharri. Allah ya kiyashe mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala. Yana cewa huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce abin da yake bayan ƙasa duka na ƙoramu da itatuwa da shuke-shuke da tsirrai da duk wani abin da kake gani a bayan ƙasa, Allah ce ya sanya su zan su zama ƙawa, ado ga ƙasa ita kanta. Sannan kuma Allah ya yi haka dan ya jarraba mutane, ayyuhum ahsanu amala, wane ne cikin su yafi kyautata aikinsa. Allah subhanahu wataala a wani gurin ya ce huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayat, allazi khalaqa al-mauta wal hayat shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku ya ga wane ne yafi kyautata aikinsa. Saboda ita duniya gaba ɗaya jarrabawa ce, kuma cin wannan jarrabawar shine kyautata aiki. Yayin da mutum ya kyautata aikinsa a cikin kowane yanayi yake ciki, mai na daɗi da mara daɗi, to Ubangiji subhanahu wataala kuma zai nuna masa sakamako mai kyau. Haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kyautata ayyukanmu, mun kyautata alaƙarmu da Ubangijinmu subhanahu wataala. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kyautata alaƙarmu da junanmu, mun guji duk wani abin da zai fusata Allah subhanahu wataala, duk wani abin da zai jawo mana fushinsa, zai jawo mana ukubarsa, mu guje shi bakin gwargwado. Sannan mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk wani abin da zai zama ya ja mana yardar Allah subhanahu wata'ala, mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata shi bakin gwargwado. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gan mu a junanmu masu gaskiya, ya gan mu masu amana, ya gan mu masu cika alkawari, ya gan mu masu gujewa cutar da junanmu a cikin kowane lamari. Idan muka yi haka, to wannan shine ayyuhum ahsanu amala din, wannan shine kyautata aiki. Sai ya zanto mun ci jarrabawa. Kada wani abu da zai shiga ciki na takuruwa ko matsatsi ko rashi ya sa ka riƙa tunanin yadda zaka cutar da ɗan uwanka, ko da zaka jefa ɗan uwanka cikin wata wahala saboda kai ka samu sauƙi. Yin haka ba shine cin jarrabawar ba. Cin jarrabawar Ubangiji subhanahu wataala ya same ka gurin da zai yarda da kai, gurin yadda zai amince da kai, ya same ka mai son ɗan uwanka fiye da yadda kake son kanka, ko kamar yadda kake son kanka, ya same ka mai tausayi, ya same ka mai riƙon amana, ya same ka mai son alkhairi ga mutane. Wannan shine cin jarrabawa. Yi ƙoƙari ka kiyaye wannan tsakaninka da Da Ubangijinka, ka kiyaye waɗannan tsakaninka da iyalanka da 'ya'yanka da matanka da maƙotanka da aminanka, abokanka da sauran abokan hulɗarka a cikin kasuwa ko a cikin gari ko a gurin aiki. Ƙoƙari ka gyara wannan, to sai ka ga cewa wannan jarabawar da ka shigo ciki ka cinye ta, ka yi farin ciki ranar da za a baka littafinka a hannun damanka, kana ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Lokacin da zaka riƙa murna, kana tuma, kana cewa ga littafi na ku karanta, kana nuna irin sakamakon da ka samu mai kyau, kana wato fita daga fargaba wanda da kake cikinsa na ko za ka gamu da hisabi mai tsanani. Kaka zamo cikin wanda za a ba shi littafinsa a hannunsa na hagu, lokacin da mutum zai yi ta nadama, ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Kana da na sani, ina ma ba a baka littafinka ba, dan baka san ma wanne irin hisabi zaka shiga cikinsa ba ko zaka gamu da shi. Ya laitaha kanat alqadiya, kana cewa ina ma wannan rayuwar da ma ita ce ta ƙarshe, daga mutuwa kuma babu sauran tashi bayan mutuwa, babu wani hisabi, ballantana a ce har zaka gamu da wannan yanayi. Kana da na sani. Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, kana dukiyarka bata amfana maka komai ba, sanadin wani iko da kake ji da shi da wani mulki da kai takama da shi a duniya, yawa ya kaiwa gari bai amfane ka da komai ba. To kakka zamo cikin wannan ɓangare, yi ƙoƙari ka zamo cikin wanda za su yi farin ciki da hisabin da za a yi musu da littafin da za a ba su a hannunsu na dama. Wannan shine cin jarabawar, kuma daman haka take a cikin tsanani da kuma cikin sauƙi ko cikin daɗi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Lace za mu jarrabe ku da sharri, wato da wata musifa ta talauci, ta yunwa, ta mace-mace, ta rashin kwanciyar hankali, duk za mu jarraba ku da wannan. Wal khair, za mu jarrabe ku da alkhairi, za mu jarrabe ku da lafiya da Allah zai baku, da wadata da Ubangiji subhanahu wataala zai baku, da kwanciyar hankali, duk jarraba ce. Saboda kowanne Ubangiji zai iya jarrabar ka da shi. To amma a sani cewa fitina, wannan jarrabar jarraba ce dan a tantance wane ne zai zanto tare da Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi, wane ne zai saki hanyar Allah. Amma duk wannan gaba ɗaya za a tarkata ne gaba ɗaya gobe a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa ilaina turja'un, duk gare mu za a mayar da ku, inji Allah. Saboda muna fatan wannan ibtila'i da ake ciki ya zama mana maimakon ya zama mihna, Allah ya juyar da shi ya koma ya zama minha, ya zama wata kyauta ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Maimakon muna ganin shi nikma, Allah ya juyar mana shi ya zama ni'ima. To wannan kuma ba zai samu ba sai idan mun gyara alaƙar mu da Ubangijinmu subhanahu wataala, mun yi abin da yake so, mun guji abin da ya hana, to sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya canza mana abin da muke ciki. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, ba zai lam yakun mughayyiran, ba zai canza wa mutane ni'imar da suke ciki ba sai sun canza wa kansu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza halin da mutane suke ciki mai daɗi ko mara daɗi, ya kawo musu wani yanayi sai sun canza su ma halin da suke kai. Idan sun canza halin da suke kai mai kyau, to Ubangiji zai canza musu daga yanayi mai daɗi zuwa mara daɗi. Haka nan sun canza munanan halin su, Ubangiji zai canza musu daga yanayi mara daɗi zuwa mai daɗi. Allah subhanahu wataala ya samu cinye wannan jarabawa, ya kawo mana sauƙi a cikin gaggawa. Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi shahadar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan annoba cikin muminai, kuma waɗanda suke marasa lafiya Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, masu lafiya Allah.